Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi haƙuri. Kamar yadda muka sani, haƙuri dai yana da matuƙar muhimmanci, kuma haƙuri ya kashi kashe uku. Akwai asabaru ala maqadirillahi ta'ala, akwai asabaru ala ta'a, akwai kuma asabaru ala ma'asiya. Shi haƙuri, kamar yadda muka faɗa, kashe uku ne. Na farko akwai haƙuri na watakan saɓa wa Allah. Allah zai ce kada ai abu, zuciyanka na son kai wannan abun, amma sai kai haƙuri ka ƙi kai. Sannan kuma akwai asabaru ala ta'a, watakan haƙuri akan biyayya ga Ubangiji. Allah zai ce watakan ayi kaza, zuciyanka ba ta son kai wannan abun, amma sai kai haƙuri kai wannan abun. Shi ma wannan haƙuri ne. Sannan watakan akwai asabaru ala maqadirillahi ta'ala, watakan haƙuri akan wani abu da Ubangiji subhanahu ta'ala ya jarabe ka da shi. Allah zai jarabe ka da wani abu mara kyau, amma sai kai haƙuri. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya magana da yawa cikin Alƙur'ani, akwai inda yake cewa waja'alnahu a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo gurin shi yake cewa Rasulullahi ausini, watakan ya Rasulullahi kamar nasiha. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab. Sai wannan ban Allah ya ƙara cewa ya Rasulullahi ausini, faraddada miraran. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara maimaitawa ya ce la taghdab, ma'ana dai kada kai fushi. Kuma fushi yana zuwa ne a cikin haƙuri, a cikin rashin haƙuri afwan. Watakan in baka da haƙuri, watakan zaka samu kanka kullum kana cikin yin fushi. Sannan akwai wani abu da yake damun mu, za a yi mana laifi sai mu ce ai mun haƙura. To idan ka ce ka haƙura, ana son ya zama na kamanta abin da aka yi maka, ya zama na wannan afuwar da kai ko wannan haƙurin da kai ya zama fasabarun jamilun. Watakan akwai haƙuri, watakan akwai asabaru lakin laysa jamil alaiku, akwai kuma haƙuri bal aljamilu sabar, watakan haƙuri mai kyau, irin haƙurin da Annabi Yaqub, mahaifin Annabi Yusuf, lokacin da 'yan uwan suka zo gurin shi suka ce mai ai kura ta cinye dan shi Annabi Yusuf. Sai Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam sai ya ce watakan na ya haƙuri, fasabarun jamilun, ya ce na yi haƙuri kuma haƙurin nan mai kyau. To ana son duk lokacin da aka ɓata maka, to ka ce in ka ce ka yi haƙuri, to sai Allah ya watakan ainihin ya linka maka abin da ka yi haƙuri da shi. Watakan akwai wanda suka cewa an yi musu za su yi ramuwar gayya, wai ramuwar gayya ta fita gayya zafi. La, babu wannan maganar. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa in aqibu ba fa aqibu misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu wa huwa khairul lisabirin. Allah subhanahu ta'ala ya ce idan an yi maka wani abu na muni wanda ba za ka iya haƙuri ba, to fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, watakan karama da irin kwatankwacin abin nan da aka maka. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce wala in sabartum, amma fa idan kuka yi haƙuri, wa huwa khairul lisabirin, wannan haƙurin shine mafi alkhairi ga mai haƙuri. Wato kuma Allah yana sakawa wanda ya haƙuri. In aka maka abu wanda kaga kai ba za ka iya haƙura ba, to in ba za ka haƙura ba, sai Allah ya ce ka rama irin daidai similarly da abin da aka yi maka, kakkace za ka yi ramuwar gayya. Yawwa, to kun ga kenan ba zai yi amma abu kace za ka gyama daidai wa daida ba, dole za ka iya ɗarawa. To amma dai haƙurin dai shine mafi alkhairi. Allah ka sama a cikin bayi masu haƙuri. Allah ka dawwama daga diganmu akan haƙuri. Allah ya ce fasabarun jamil inna Allaha ma'as sabirin. Akwai su da yawa cikin Alƙur'ani. Allah ka samu dace, Allah ka samu dace. Barkanmu da Juma'a. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah.